Manya-manyan shehunai da suke wannan majalisi mai albarka, sauran 'yan uwana almajirai da kuma jama'an musulmi na duniya wanda suke kallon mu yanzu a live, mune muku sallama irin ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maudu'in da aka ce zan tattauna a kansa yana da reshe guda biyu. Reshe na farko tauhidi, ɗaya reshen kuma ladabi ga janibin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a hanya ta magabata. To kowane maudu'i zaman kansa yake kuma yana da faɗi, amma yana da alaka. Amma a gurguje zan ɗau abin ɗan sama-sama haka yadda za a fahimci me yasa aka zaɓi wannan maudu'i. Duk wanda ya zo nan wajen musulmi ne, duk wanda yake nan wajen masoyin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma babu wanda yake buƙatar a ce masa Allah ɗaya ne wahadahu la sharika lahu, ba wanda yake buƙatar haka. Amma bambancin mu da waɗanda ba mu ba, wanda shi ne yasa aka ce a tattauna akan tauhidi yau, shine cewa mu a manhajinmu na ash'ariyanci da maturidiyanci, wanda duka malaman sufaye na duniya a kansa suke, ana koya mana tauhidi ne don mu ga girman Allah mu bauta masa. Ba ana koya mana tauhidi ba ne wai don mu gane waye Allah. Mu ba ma yin tauhidi don mu gane waye Allah, domin lokacin da mutum ya ji a ransa ya gano yadda Allah yake, to babban kafirci kenan a duniya. Domin tauhidinmu gabaki ɗaya an gina shi ne akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, laisa kamislihi shay. Wanda ya riƙe wannan, ka fahimci wannan, to ka gama da tauhidi. Wannan ne yasa kuke ganin mu a wajenmu, da zaran kai mana magana akan al-istiwa wa alal arsh, za mu sa ma ido mu gani. In maka kana ta ƙoƙarin ka kwatanta istiwa'in, to sai mu ce wannan bai san Allah ba, domin Allah ya ce laisa kamislihi shay'un. Idan hadisi ya zo yana magana akan cewa yanzilu rabbuna, sai muka kana ƙoƙarin ka kwatanta saukowar, kana ta ƙoƙarin wani bayani, to ko muna kallon kai mahaukaci ne kai, dan baka san Allah ba. A yadda tsarin tauhidinmu yake, mu an koya mana kaifiyatul mar'i laysa al mar'u ya'lamuhu, fa kaifa kaifiyatul jabbar fil qidami. Yanzu kowanne daga cikin mu nan mutum ne Allah ya halicce shi, amma duk wanda ka tashe shi kace yayi bayanin kansa bai san shi ba. Ni kaina ban san halayena ba, ban san yadda Allah ya halicce ni ba, ko na kalli kaina a madubi akwai abin da ba zan gani ba, wani ne zai gani cewa ko kafarka a karkace take ko hannunka a mokale yake, amma kai ba za ka gani ba. To kai da baka gama sanin kanka ba, ya za ka iya sanin wanda ya halicce ka? Allah ya ji kan Sheikh Yusuf Nabahani a cikin lissafin Sara'iyatul Kubra yana cewa in kana so ka gana halitta bata san Allah ba, ka tambayi gini waye yi shi. Idan wannan hall din zai iya bamu bayanin wanda ya gina shi, da ran da aka fara ginin, da ran da aka gama ginin, to kai ma za ka iya bayanin waye Allah subhanahu wataala. Shi yasa muka tafi akan ka'ida ta habbaza hairatun hiyal ihtida'u. A san da ka gigice ka rude ka kasa gano waye Allah, to sannan ka shirya. Amma a lokacin da kake ji a ranka ka fara gano Allah, ai ka fara fahimtar sa, to sannan kana shiga daji kafirci ya kama ka. Shi yasa mu a manhajinmu duk sifofin da za a faɗa na Allah ta'ala muna ɗora ta akan gwadabe ne na laisa kamislihi shay'un, ba wani abu da ya kama da Allah ta'ala. Ba a cewa Allah akwai gabas a tare da shi, Allah babu yamma a tare da shi, Allah babu dama a tare da shi, babu hagu a tare da shi, babu yamma sama a tare da shi, babu ƙasa a tare da shi. Allah shi kaɗai ne wanda yake da sifofi guda biyu a lokaci ɗaya, kuma kowace kishiyar juna ce. Allah shine az-zahiru kuma shine al-batinu, shine al-awwalu kuma shine al-akhiru. Allah ya tsara haka ne domin ka gano shi ba irin ka ba ne, Ko ba za ka iya gane shi ba. Wannan shimfiɗa ce. Wancan taron gangami da aka yi wanda na faɗa, taron gangamin tauhidin ƙungiyanci, ba a yi wa musulmi adalci a duniya ba. Zan faɗa, zan ƙara maimaitawa. Wannan manhaji da muke kansa, ka duba littafi na farko da aka fara rubutawa a tauhidi na duniya gaba ɗaya, za a ga a kansa muke. Littafi na farko da aka rubuta a tauhidi duniya gabaki ɗaya sunansa Alfikihul Akbar, wanda Imam Abu Hanifa ne ya rubuta shi. Duk da cewa an samu malaman da suke cewa ba shi ya rubuta ba, amma na ji daɗi sai ga Bin Baz ya ce shi ya rubuta, da malaman Saudi Arabia sun tabbatar da shi ya rubuta. To idan ka duba littafin zaka ga wannan aƙidar da muke karantawa ta cikin ƙawa'idi shine abin da Imamu Abu Hanifa ya koyar a lokacinsa, wanda sahabbai ba sa buƙatar irin wannan tauhidin, su sun girma wannan abun. Kun san ana faɗa cewa a farkon musulunci kana rajul yutal imana qabla alquran. A farkon musulunci imani Allah yake ba wa mutum kafin ma ka fara karatu. Shi yasa ƙarfin imanin sahabbai baka buƙatar sai ka bayar musu aya, baka buƙatar sai a imanin ne kawai yake shiga saboda alaƙa su da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma mu daga baya sai ya zamanto ar-rajulu yutal qur'ana qabla al-iman, sai ga mutum ya tara karatu da yawa amma bai san Allah ba. To shine halin da muke ciki yanzu. Ga manhajin da aka taho da mu a kansa, wanda Imam Abu Hanifa ya rubuta littafi mai suna Al-Fiqhul Akbar, ya bayanin sifofin Allah subhanahu wataala, ya bayanin abin da ya halatta a jingina wa Allah, ya bayanin abin da bai halatta a jingina wa Allah ta'ala ba. Akan haka aka taho tun daga karni na biyu, karni na uku, karni na huɗu, karni na biyar, karni na shida, karni na bakwai, karni na takwas, karni na tara, karni na 10, har karni na 12 akan wannan manhajin ake tafiya. In ka je malaman da suke karantawa a haramin Makka da Madina akan wannan abin suka tafi. Duk wanda ka daga sai ka jance maka ko Ash-Shafi'i al-Ash'ari, al-Maliki al-Ash'ari, al-Hanafi al-Ash'ari, al-Hanbali al-Ash'ari. Akan haka aka taho. Sai daga baya sai abubuwa ya lalace. Wannan tauhidin da muke kansa da shi aka kafa daula ta Najeriya, daular Sokoto, akan ta sai Usman Dan Fodio ya kafa daula. Akan wannan tauhidin da muke kansa aka kafa daula ta Usmaniya, abinda ake cewa Ottoman Empire. Akan wannan tauhidin da muke kansa har garin su Imam Bukhari, daular da take wajen, akan wannan tauhidin aka kafa shi, domin gari ne na mazhaba ta Abu Hanifa. Amma daga baya sai abubuwa suka lalace. Saboda me? Saboda masu so su rusa addinin musulunci sun shigo. Sai aka riƙa ƙoƙarin a riƙa kwatanta mana Allah subhanahu wataala yayi kama da wani, Allah yayi kama da wani, wanda wannan abin ne kuma malamai na tauhidi na farko suka yaka. Shine asalin gayyato ilimin falsafa addinin musulunci. Ba ma buƙatar falsafa a da, amma sai ya zamanto malaman musulunci sun tadda al'umma suna bautawa Allah su kafin su shigo musulunci. Misali, in ka je India, za a gan an nuno waƙa, ana nuno wata mata ko namiji mai hannaye da yawa, ko? To wannan Allah ne. In ka je ƙasar China, suna da wani Allah, shi kuma kafarsa ake bauta. Za a kafar gingime miya katuwa, ita ce a bakin ƙofa gari, ita shi ake bautawa. Wasu suna bautawa saniya, wasu suna bautawa maciji, akwai masu bautawa matansu ma. To sai wayannan mutanen suka shigo musulunci. Don Allah don annabi, wanda yake da Allah yana da hannaye da yawa, sai ka zo ka ce masa yadullahi fawqa aydihim, me zai gano? Zai ce a to ai ni ma Allah na irin wannan abin yake da shi. Kai ka ce yadu, ni da nake da Ubangiji mai aidi, hannaye da yawa. In kai zancen kafa, to dama suna da Allah da suke bauta a kafa. Wannan dalilin ne ya wajabta wa malamai na addinin musulunci ɗauko falsafa kuma a zo ana yin tawili. Dole sai ka yi, dan idan baka ɗauko falsafa ka yi tawili ba, to za a faɗa cikin rigingimu ne. Sannan ina so ‘yan uwa ku sani, a babi na tauhidi duk malaman duniya suna yin tawili. Raina mana hankali ake ana cewa mu muke tawili, amma duk malaman duniya suna yin tawili, dukkaninsu gaba ɗaya. Domin Bambancin da aka samu shine akwai inda muke tawili ba sa yi, akwai kuma inda suke yi da mu da su duka mun haɗu. Ka karanta surata Ali Imran, inda Allah ta'ala ke bayani akan matsayin Annabi Isa alaihi salatu wassalam, da ya ce wajihan fid dunya wal akhirah, sai ya ce wa minal muqarrabin. Duk tafsiran duniya da namu da nasu ka duba za ka gani, za su gaya maka wannan ƙurbu ɗin ba na masafa ba ne, ba kusanci ne na gani ga Malam Albakari ba, a'a, kusanci ne na girmamawa da mutuntawa da kimantawa. Wannan tawili ne yayi, tawili ne. Yadda suka yi tawili a nan, mu ma sai muka yi tawili a can wajen. Muka ce babu dama ka ce Allah subhanahu wataala fawqal arshi yana kanta a zaune, ko istawa alal arshi yana kanta a zaune, ko ya daidaita. Wannan ba zai yiwu ba. Amma don Allah ina so mu ba wa kanmu haƙuri cewa akwai ɓangaren da ba sa fahimta a tsarin tauhidi, shi kuma sai ƙwaƙwalwarka ta wanke, zuciyarka mai kyau ce, sannan za ka gane me ake so a faɗa. Misali, a babi na tauhidi akwai tambayoyin da ba a yi wa Allah, in kuma ka yi su akwai amsa, amma amsa tana da rikitarwa. Misali, za su ce da mu, to ai Allah subhanahu wataala shi da kansa ya ce istawa alal arsh. Za mu ce da su to mun yadda, kuna nufin ku ce yana wajen a yanzu? Wannan tambaya ta yi nauyi. Zai ce bai sani ba. Ah, to kafin ya al'arshin yana ina? Zai ce bai sani ba. Ah, to me yasa ba za ka yadda baka san inda yake ba? Me yasa kake so ka kai shi can wajen ka ce yana zaune a wajen? Na taɓa jin wani babban malami a Kano yayi wata kasassaɓa ta ilimi, wai yana cewa al'arshi duk halittun Allah ba masu girmanta. Wannan sah gaskiya ya faɗa. Yace inda za ka ɗauki sama da ƙasa gaba ɗaya ka haɗe su ka jefa a cikin al'arshi, za ka ta zama kamar sisi. Wannan gaskiya ne. Sai ya ce to wannan fa al'arshi kenan, to balle kuma Allah. Da Allah me yake so ya ce maka? Yawwa, so yake nuna maka ya Allah wani gingime ne. To da zaran ka nuna Allah gingime ne, shikenan yayi daidai da yadda ake zana hoton Allah da gemu fari, shine Allah ya yi haka ya sha kunu. Gingime mai kenan ai. To shine muka ce shi Allah ta'ala laisa kamislihi shay'un. Duk wani abu da ka sani Allah bai kama da shi ba. Ko me mun haddace wa kullu ma khatara bi balika fallahu khilafu zalika. Duk sanda wani abu ya karsa a zuciyarka ko Allah ya Allah ba haka yake ba, saboda ni ba za ka iya gane Allah ba. Kuma da Allah za mu iya gane shi, me bambancin mu da shi kenan? Sauka a sani cewa a mu a tauhidin mu ba a gane Allah. Muna karanta tauhidi ne dan mu ga girman Allah mu bauta masa. Kuma akan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da sahabbansa. Akwai ƙa'ida guda ɗaya da nake so da Allah mu riƙe ta, su ma muna ba su shawara. Wani malami yana cewa kullu ma sakata anhu sahabatu fa huwa min fudulil kalami wa tarkuhu aula. Da abin da kaji sahabban manzon Allah ba su damu kansu ana ta kaiwa da komowa da yi wa juna raddi a kansa ba, to cikon zance ne, kuma barinsa ya fi amfani. Shi yasa a zamanin manzon Allah ba su musu akan istiwa al-istiwa wa ala arshi ba, babu. A zamanin manzon Allah ba su tsaya suna musu akan abawayil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, duk ba su yi wannan abun ba, domin min fudulil kalami wa tarkuhu aula. Kuma wayannan maganganun suna mai da mu baya ne, za su mai da mu baya can can can, mu kuma mun wuce wannan abu. Ai kaji, kun ga ko takarda ba mun buɗe ba fa. To wallahi takarda ce guda 18. To yi kenan, bari in tsallaka ɗayan ce. Ni dai kullum sai a yi min haka. Malam, zan ba da shawara ta ƙarshe ga wayannan masu maganganu. Allah ya wa ɗan adam baiwa guda uku a rayuwarsa. Akwai dukiya, akwai shugabanci, akwai ilimi. Idan Allah ya baka dukiya, to ka dage ka jagoranci dukiyar. In ta ja ka za ka halaka. Idan Allah ya baka shugabanci, ka dage ka jagoranci shugabancin. In ya ja ka za ka halaka. Amma idan Allah ya baka ilimi, ka haƙura, ilimi maka jagoranci, kakka jagorance shi. Wannan suka rasa. Ilimi ne ya kamata ya jagoranci, ba kuma a ce kai zaka jagoranci ilimi abin da kake so shi zaka faɗa ba.
Dangane da ladabi tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina so in faɗa cewa akwai manya-manyan dalilan da yake sawa mutane suke yin izgilanci ga manzon Allah. Ɗaya daga cikinsu, wanda su ne halin da muke ciki yanzu, abu ne guda uku. Na farko, neman dukiya ta duniya. Shi yanzu wannan yaron da ya wannan zage-zagen ya gudu Saudi Arabia, ai za ga yana ta yin posting ɗin abubuwa ko so yake a bashi ko wata minha ta karatu ya karatu a can, amma ya dawo muna nan muna jiransa. Ai ɗan Kano ne ko muna nan sai ya dawo ya gama karatun ko nawa ne zai dawo, domin wanda ya taɓa manzan Allah ko ka tuba sai an bindige ka. So ka gama karatun ka dawo. Duk hayaniyar da yake neman kuɗi ne da neman duniya. Sai abu na biyu, manyan dalilan da suke sawa ake cin zarafin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi dan a ɓata wa masoyinsa. Shine mu halin da muke ciki yanzu. Kawai mutum sai ya faɗi magana ba shi da hujja har ya riƙa tsagalgalewa wai dan masoyin manzo Allah ya ji haushi. To Allah ka zama shaida mun ji haushi ko muna kawo ƙararsu wajenka ya Ubangiji. Wannan dalilai manya guda biyu kenan muke cikin su yanzu. Dangane da girmama sahabbai, girmamawa sahabbai da suke wa manzon Allah, su ba misalai zan bayar. Wata rana sai na Umar dan Khattab ya fito zai wuce, sai ya ga wani indararo ya tara hanya. Wannan kissar tana nan, Ibn Sa'ad ya kawo ta, kuma Imam Ahmad bin Hanbali ya tabbatar da ingancinta. Sai ya ga wani indararo akan hanya. Umar a matsayinsa na khalifan Annabi, babban sahabi, kawai sai ya hau ya ballo wannan indararon ya jefar da shi. Ya ce wannan indararon ya tara hanya. Indararon yana gidan Abbas ne Ibn Abdul Muttalib, dan uwan manzon Allah babbansa. Sai Abbas ya zo ya kalli Umar ya ce kaga wannan indararon da ka ciro? Ya ce eh. Ya ce wallahi ina tsaye manzon Allah ya kafa shi. Abinda sai na Umar ya daidai ne, don manzon Allah ya hana kasa kaya akan hanya. Manzon Allah ya taɓa zuwa, hadisi yana cikin Abu Dawud, wani sahabi ya gini akan hanya. Manzon Allah zai ce ginin waye wannan? Faqalu li fulan, suka ce na wane ne? Sai manzo Allah ce kullu bina'in wa balun ala sahibihi illa mala illa mala. Yace duk wanda ya gini a duniya, ginin zai zama bala'i a kansa, sai ginin dole, sai ginin dole. Manzo Allah da ya tafi kasuwa kafin ya dawo, aka je aka gaya wa sahabin nan, manzon Allah fa yayi tambaya akan ginin ka, kuma ga abin da ya ce. Kan annabi dawo daga kasuwa an sauke ginin, saboda gini ne akan titi. Abin da sai na Umar ya daidai, amma aka ce masa annabi ne ya kafa indarara. Shi kuma annabi ya yi abu, babu zancen ba a yi daidai ba, ba wannan magana. Shi ne Umar ya kamo hannun Abbas ya ce zo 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 zo, ya ce riƙe, ya ce wallahi sai ka taka wuyana ka hau ka mai da indararan, saboda ganin girman manzan Allah. Akwai sahabi Sahalu bin Sa'ad, yana zaune a gabansa a gaban tabi'ai, yana ba su labarin manzo Allah. Sai ya lura wasu suna kallon sa, wasu sun juya masa baya. Shine sai miƙe ya ce uhaddisukum an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ina ba ku labarin manzon Allah amma kun juya mun baya. Yace wallahi ba zan ƙara zama da ku ba. Kamar yanzu ana lakca ne ya juya mun baya fa, wannan su'ul adabu ne ga manzon Allah. Yace wallahi ba zan ƙara zama da ku ba. Wani ya ce to in ka daina zama da mu ina za ka? Ya ce wallahi garin zan bari. To in ka bar garin ka je ina? Ya ce zan tafi ne jihadi. Juya baya aka yi ana karanta hadisin annabi, amma wannan sahabin ya ce an muna ladabi ga manzan Allah. Ku duba kissa ta babban sahabin nan wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sauka a gidansa da aka je birnin Madina, Abu Ayyub al-Ansari. Abin da yake cewa ran da annabi ya zo gidansa sai ya ce ya Rasulullahi ka hau sama. Sai ya ce a ƙasa zan zauna, saboda tsofaffi suna zuwa da marasa lafiya da ƙananan yara, bai kamata na wahalar da su ba. Ya ce to ya Rasulullah. Ya ce wallahi a daren a zaune suka kwana. Aka ce masa me yasa? Ya ce tsoro nake kada in motsa ƙura ta tashi ta tafi wajen manzon Allah. Ƙura kar ta tashi tafi wajen manzon Allah. Ya ce wata rana muna bacci kawai sai matata ta zungura kafa sai tulo ruwa ya bare. Ya ce na tashe ta muka ɗauki katifar da muke bacci muka ɗora a kai don kada ruwa ya ɗiso a kan manzan Allah. Wannan kisoshi suna nan da dama wanda sahabai suke nuna ladabi da girmama ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai wani sahabi Urwa wanda sanda za a yi sulhu na Hudaybiya shi aka aiko.
Wannan ita ce kissa ta ƙarshe. Ya ce wallahi da ya zo wajen manzan Allah ya ga sahabbai, ya ce ya ga abin mamaki. Ya ce manzan Allah idan ya tofar da majina ko yawu, ya ce rububi suke yi, sai ga mutum ya cafe ya shafa a jikinsa. Da ya koma wajen kafir ya ce to ba wannan ne abin mamaki ba. Ya ce wallahi na kewaya gidajen sarakunan duniya. Ya ce na je fadar Kaisaru, na je fada ta sarkin Farisa, na je fada ta Najashi. Ya ce amma wallahi ban taɓa ganin mutanen da suke girmama abokinsu irin yadda sahabban Muhammadu suke girmama annabi Muhammadu ba. Mahallin shahidin da yake nan shine, idan ka je fadar Rome, a lokacin sarkin Allah ne shi, Allah ake kiransa a lokacin. In ka je fada ta Farisa, a lokacin sarkin garin Allah ake kiransa. Abin da yake so shi za a yi akan dole. Amma duk da haka wannan mutum ya ce ya ga ana girmama manzan Allah fiye da yadda ake girmama wa'yancan sarakunan. Sahabbai haka suka yi wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. To shi yasa mu muna koyi ne da sahabban manzan Allah. Ba wai ka faɗi magana ba, harara in kai sunanka kafiri. Domin wani ya ce fitsarin jakin manzan Allah wari yake yi, Allah ya tsine masa. Fitsarin jakin annabi ya ce wari yake, Allah ya tsine masa. Balle kai da da'awar musulunci, balle kai da da'awar addini, ka faɗa abin da ka ga dama akan manzan Allah, har kana haƙiƙi cewa kuma kana ƙara maimaitawa. To mu abin da muke gudu shine wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Wallahi abin da muke tsoro kenan. Mun faɗa muna ƙara maimaitawa. Wallahi duk al'ummar da ake taɓa mata manzan Allah kuma mutanen suka yi shiru, wallahi ku saurari bala'i. Duk al'ummar da ake zagin sahabban manzan Allah suka yi shiru, wallahi ku saurari bala'i. Allah baya kyalewa. Ku karanta tarihi na Kamal wanda ake ce masa Ataturk, babban sarki wanda shine ya jagoranci ruguza daula Usmaniya a ƙasar Turkiya. Sanda ya zama sarki cewa ya daina kiran sallah, ya maida masallatai coci-coci, ya maida waɗansu museum wajen gidan mutan da. Sannan ya zo ya ce a daina karanta Alƙur'ani, a daina koyon Larabci, har ma idan ana yin kiran sallah yana kwatanta su da hankaki. Duk Allah ya ƙyale shi. Sai da ya rubuta takarda je majalisar ƙasar, kamar parliament kenan, ya karanta yake gaya musu cewa ya kamata ku sani cewa mu yanzu muna cikin karnul 20, ya kamata a ce mun ci gaba, mun wuce sauraron littafin da yake magana akan attinu da azzaitun. Wani littafi kenan? Alƙur'ani. Daga sanda ya wannan izgilin, Allah ta'ala ya jarabe shi da rashin lafiya. Wannan mutumin duk duniya aka nemi magani aka rasa. Turawa suka zo suka ɗauki kayan aiki suka daga auna shi. Wallahi in suka sa kayan aiki sai suka tururuwa kankanuwa tana yawo a jikinsa, amma an ka cire ba za ka iya ganin ta ba. Sai da ya mutu da wannan tururuwa a jikinsa. Bayan ya mutu aka ɗauki gawa aka je Italy, aka ce a bincika me ya janyo cutar kuma me maganinta saboda nan gaba. Wallahi da suka gama bincikawa sai suka gano cewa Allah ta'ala ya sanya maganin irin wannan cutar a cikin attinu da azzaitun din. So ka ba a taɓa kayan Allah, Allah ya ƙyale. Shi yasa abin da muke faɗa shi ne, ya Ubangiji, mu dai mun barranta da abin da aka yi. Allah in za a aiko bala'i, hawalaina la alaina, hawalaina la alaina, hawalaina la alaina, can ta faɗa kansu. Allah, wannan shine shaidar da muke so mu sanar, kuma mun san mala'iku suna tare da mu su shaida ba ma tare da abin da aka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ma yayi girma da yawa, wanda ma bai kai haka ba, ba ma tare da shi. Allah ya kare mu da imanin mu, Allah ya mana jagora, Allah ya ƙara tabbatar da mu a bisa wannan manhaji na soyayya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ko muna fatan a samu wani lokaci wanda za a ba mu awa biyu mu tattauna wannan matsalar, domin har yanzu ban buɗe takarda ba gaskiya. Yawa awa 2 za a ba mu mu zo mu ɓarje gumunmu, Yawan mai maganganu na ilimi da sauransu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.